Sauti na 12, tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya za mu riskar da yaro da babansa? Shari'a tana cewa idan dai aka samu duhuli tare da inzali, ko inzalin ya kasance a cikin al'aurar uwa ko gefen al'aurarta, ko shigar maniyinsa ta koyaya ne, to za a jingina ɗan zuwa ga uban. Amma in ya shiga bai inzali ba, akwai ishkali a jingina shi da ɗan. Hakanan ya zamanto an yi wata 6 ko sama da wata 6 daga lokacin kwanciya zuwa haihuwa. Sannan kada ya wuce mafi nisan muddar ciki, wato shekara guda. Amma idan bai duhuli ba, bai inzali ba, wato bai shiga ba, bai kuma fitar da ruwansa ba a cikin al'auranta ko a gefe, ta yadda za a yi tsammanin cewa mahaifarta a matsayinta na maganaɗisu ta jawo ruwansa ciki, to ba zai yi ba a jingina shi da babansa, wajibi ne a kore shi. Hakanan ma da ya duhuli bai inzali ba, ko ta zo da ɗa ƙasa da wata 6 daga lokacin da suka kusanci juna da mahaifinsa, ko ya zamanto an wuce shekara guda, to duk anan ba za a jingina ɗan da shi ba. Idan waɗannan sharuɗa suka cika, to ɗa nasa ne, bai halatta bai kore shi, ko da ko wani ya kusance ta daga baya. Idan ya kore shi ya zalunce ta. Hakanan idan ya kore shi bai koru ba. Idan auren da'imi ne, sai idan li'ani aka yi da shi da ita a gaban hakimar shar'i ko a kotu. Saɓanin idan auren ya kasance aure ne yankakke, wato auren da aka fi sani da auren mutu'a, idan ta haifi yaron bai halatta bai kore shi da cika waɗannan sharuɗa. Idan ya kore shi bai koru ba a zahiri. Idan ya kore shi zai koru da gare shi, amma ba li'ani. Sai dai idan ta ce nasa ne, to dole zai rantsuwa domin ya kore shi. Ɗa baya koruwa daga gare shi idan ya ce ya yi azalu. Azalu shine fitar da ruwansa wajen al'aurata. Idan ya kore ɗansa na auren mutu'a, ba a yin li'ani tsakaninsa da matar, sai dai zai rantse idan da ta ce nasa ne ya ce ba nasa ba ne. Da za ta ce nasa ne ya ce ba nasa ba ne, ya yi musunsa, rantsuwa ta hau kansa akan cewa ba nasa ba ne. Ba a kore yaro saboda ana yin azalu. Idan ya kore shi ya ce ba nasa ba ne don yana yin azalu, baya kowa ruwa daga gare shi sai da li'ani. Fitar da ruwansa wajen al'auran matarsa ba hujja ba ne na cewa ba za ta iya ɗaukar ciki daga gare shi ba. Da za a samu kwanciyar shubha tsakanin namiji da mace, me kwanciyar shubha? Ta kusance shi ta ɗauka mijinta ne, ko ya kusance ta ya ɗauka matarsa ce, ko kuma ta fito daga gidan miji ta auri wani mutum, su kusanci juna, ashe auren farko bai mutu ba. To duk wannan ana ce mishi kusanta shubha, wato kusanta ce bisa jahilci, kwanciya ce bisa jahilci. Idan zai yiwu a jingina ɗan da shi mijin na biyu, to za a jingina shi da shi. Idan ya zamanto daga kusantarta da ya yi baya ƙasa da wata 6, baya kuma sama da shekara 1. Idan ya kasance wani mutum ne daban ya kusance ta kusancin shubaha, to shi ma za a jingina ɗan da wannan mutumin. Idan da miji da mata za su yi saɓani, ta ce ya shiga, ya ce bai shiga ba, ya musun cewa sam ya shiga, ya ce shi bai ma taɓa kusantar ta ba, bai ma santa a matsayin mace ba, to a nan ya rantse sai ya zamanto kenan ba ɗansa ba ne.
Amma da sun tabbatar da ya shiga, amma suka yi saɓani kan muddar da ya kusance ta, ta ce an kai wata 6 daga kwanciyarsu, shi kuma ya ce ba a kai wata 6 ba, kamar ya ce wata 5 ne ko 4, ko kuma ta ce bai kai shekara ba amma ya wuce wata 6, shi kuma ya ce ya wuce shekara. To a nan maganar matar ita ce magana idan ta rantse, sai ta yi rantsuwa, sai ɗan ya zama tabbas nasa ne. Hakanan da zai saki matarsa da ya riga ya duhuli da ita, ya kusance ta, sai ta yi idda, ta yi aure, sannan ta haihu. Idan ba zai yi ba a jingina ɗan da miji na biyu, kawai misali ta haife shi ƙasa da wata 6 da aurenta da miji na biyu, to a nan ɗan za a jingina shi ga mijinta na farko, kuma za ta bayyana cewa mijinta na biyu ya aure ta ne cikin idda bisa rashin sani. Za a raba auren kuma aurenta ya haramta gare shi har abada, saboda ya riga ya kusance ta alhali tana cikin idda, ko da ko da rashin sani ne. Amma da zai zamanto ta rabu da na ɗaya sama da shekara, to tabbas ɗan ɗan mijinta ne na biyu, bayan da za a yi a jingina shi da mijinta da ya sake ta. Amma da zai yiwu a jingina shi da miji na ɗaya da kuma na biyun, kowanne zai yiwu. Kawai misali ta haife shi ta wuce wata 6 da rabuwa da wancan gidan miji na farko. Kawai misali a ce watan ta 9 da rabuwa da miji na farko, amma kuma watan ta 7 da aurenta da miji na biyu, a nan ɗa namiji na biyu ne. Duk sanda ya zamanto zai iya yi wa a jingina ɗa da miji na farko da miji na biyu, to za a jingina shi da miji na biyu ne, ɗansa ne. Hakanan da za a ce tana da aure, sai kuma wani ya kusance ta kusanci na shubha, ya ɗauka matarsa ce sai ya kusance ta, ko kuma ita ta ɗauka mijinta ne sai ta yadda ya kusance ta, kamar yadda wannan yana iya faruwa. Akwai wanda ya bani labari cewa matarsa ta zo da ‘yar uwarta sun kwanta a gidansa, to da daddare sai ya ɗauka ‘yar uwarta ta ita ce matarsa, saboda kamar su ɗaya ba su da bambanci, tagwaye ne, kuma ya kusance ta, daga baya ta bayyana ba ita ce matarsa ba. Ko wanda suka yi hatsari, akwai kuma wanda ya bani labarin wani shi ma motarsu ta lalace a daji, kuma gashi dare ya yi, sai aka tsaya dole aka kwana, sai aka ware mata can gefe, maza suna can gefe. To matar wani sai ta koma can gefe ita kaɗai. Akwai wani ga dukkan alamun fasiki ne, da daddare sai je mata, kuma ita a wannan yanayi ta ɗauka mijinta ne. Da asuba an yi sallah sai ta kula mijinta bai ji ya yi wanka ba, bai kuma yi wani taimama bai yi sallah, sai take tambayarsa, ya na ga baka yi taimama ba, ka yi sallah da arwala? Ya ce lafiya. Ta ce ka manta abin da ka zo jiya da daddare. To duk wannan ita a ɓangaren ta an yi kwanciyar shubaha, rashin sani, ta ɗauka mijinta ne. To irin wannan da za ta samu ciki, to ɗan mijin ne. Duk sanda wata mata wani ya kusance ta bisa shubaha ko kuma bisa fasikanci, idan ta samu ciki, cikin namijin ne. Dokar alwaladul firash, da na shimfiɗa ne, tana gudana a kansu. Amma da ba zai yi ba a jingina shi da mijin, kamar mijin bai taɓa kwanciya da ita ba, a nan ɗan wancan mutumin ne. Amma da mijinta yana kusantar ta kuma ta ji ko dai bisa ha'inci ko bisa rashin sani ta kusanci wani, kamar kusantar namiji bisa rashin sani da muke magana da muke cewa kwance shubha, a nan ɗan namijin ne. Da ta kasance tana da miji sai wani ya kusance ta kusanci na shubha, kwance shubha, idan da ɗayansu kawai za a iya jingina ɗan, ba zai ba a jingina shi da ɗaya mutumin, to wannan za a jingina wa shi mijin ne ko kuma wancan shi za a jingina wa ɗan. Idan ba zai yi ba sai a yi ƙuri'a tsakaninsu, wanda ƙuri'a ta faɗa wa ɗansa ne. Amma da za a ce ta je ta yi fasikanci ne, kuma ya zamanto zai yi a jingina ɗan da mijin da kuma wancan mutumin, to a nan ɗan namijin ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.